Yar banza. Ni za ki ce mutunci? Ni za ki ce mutunci? Eh? Ni za ki ce mutunci? Ni za ki ce mutunci? Eh? Ni za ki ce mutunci? Mu ciyar da ke, eh? Mu suturatar da ke, mu ba ki abin da ke so, sannan mu za ki watsa ƙasa idan muna kiran ki ba ki sauraron mu. Eh? Abin da nake miki, ko mahaifiyata ba nawa, saboda Allah. Eh? Ki ke kaɗai ce? Ai ba ke kaɗai ba ce. Mara kunya, wallahi kika sake zuwa gidan nan, na rantse da Allah sai kin ga abin da baki taɓa gani ba. Ba wuya kawai.
Yanzu Jummai, kina gani da a gidan iyayenmu muke, da akwai wani katon gardi da isa miki duka kamar ya samu jaka.
To ni ma abin da na gani kenan. Tun daga lokacin da kika ban shawara na daina yadda ya wani aikin saɓon Allah da ni. To haushin wannan abin shi yasa ya aikata min. Don haka na yanke shawarar gida zan koma in nemi gafara ga iyayena, in Allah ya fito min da miji na yi aure.
Kash, to ainihin Jummai, da a ce ina da iyaye, da ba zan taɓa zuwa na yi wannan rayuwa. Iyayena sun rasu shekaru da dama.
Ba wani abu ba ne ya sa na biyo miki, illa yadda kika ban shawara na fahimci gaskiya. Bai kamata na tafi na barki a cikin wannan gidan ba. Ƙafata ƙafanki, ba zan tafi in barki a nan gidan ba. Dalilin kuwa shine zama a ko'ina ya fi zama a nan gidan alkhairi. Saboda a yanzu zaman nan bai dace da ke ba. In shi ke mu tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Jummai, Jummai, ashe zan ganki a raye Jummai, Jummai, ashe zan ganki. Jummai, ashe zan ganki a rayuwa.
Jummai, ki mun aikin gafara.
Jummai, Allah ya yafe mu gaba ki ɗaya, na yafe miki Jummai. Na yafe miki Jummai.
Umma.
Na'am.
Abba fa?
Jummai, abbanki Allah ya mishi rasuwa. Shekara 3 kenan.
Rasuwa, Umma. Wayyo Allah
na. Ya haƙuri, ya haƙuri ki.
Ya da ya ya yafe.
Daina kuka Jummai. Taso mu shiga ciki. Taso, taso.
Ya Ubangiji, ina roƙonka ka fito min da miji na samu na yi aure. Allah, ba don halina ba. Allah, ina roƙonka, auren nan in dai alkhairi ne a tattare da ni, to Allah ka tabbatar min da shi.
Salamu alaikum.
Alhaji, barka da yamma. Ina gajiya?
Bello.
Na Alhaji. To da dama Alhaji, dama ba wani abu ba ne ya kani. Illa yanzu in isar maka da saƙon da ba zan bari in ga ka ba. Yarka da ka haifa ta cikinka tana yawo da karuwa ne. Kuma gari yana nan kowa ya riga ya san wannan yarinya ta yi suna gurin karuwanci, kuma tana yawo da yarka, kaga yarka kuma sai.
Wai Bello, ya kamata ka san abin da ya sa mutum yake irin wannan. To ya kamata ka zo kana faɗa irin waɗannan ƙazaman maganganu ga bayan Allah. To ni idan ma kana zuwa ka gaya wa wasu, ni ba na buƙata Bello. Kuma dole in gaya ma gaskiya ko kaɗi ko kaso. Yarinya nan fa, in ka ce da ita karuwa, Ba karuwancin take ba, ta yi abin da ta yi na kuskure, ta tuba. Kuma duk abin da idan duk garin nan karuwan garin nan ita ta koya musu, sunanta mai sabo kawai. Ya kamata ka kiyaye. Kuma waɗannan kalmomi da kake faɗa da bakinka, yarinya nan ta ce ta tuba, ta dawo gida, ta kyautata al'amuranta. Ashe duk wannan bata kuɓuta daga sharrin harshen ka ba. Harshen da aka yi ma gargaɗi, aka ja kunnanka, aka ce ka kiyaye harshen ka wurin furta magana, kalmomin duk da za ka furta a waɗansu kalmomi ne ƙididdigaggu da za a rubuta ma, akwai raƙibu da atidu suna tare da kai kullum. Ka rubuta, ka faɗi alkhairi za su rubuta, in ka faɗi sharri za su rubuta, amma ba ka kiyayewa. Kuma hadisin manzon Allah ya zo maka ƙarara, wanda duk ya imani da ranar da Allah da ranar lahira to ya kiyaye ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Yanzu maimakon mu gaisa har na koma abin da nake yi, maimakon ka ƙyale ni ni abin da nake yi, sai kuma ka zo min da sharri. Ni ina karanta Alkur'ani, kai kuma ka zo da labarin giba.
Giba. Alhaji, daga faɗar gaskiya.
Mabarin ga maka ƙararra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe harshen sa ya ce ku fa alaika hada, ku kiyaye harshen ku. Kuma in ƙara muku, duk abin da ya faru a duniya mara kyau, na yaƙi ne ko na kisa kashe-kashe ne ko na menene, da harshe aka yi. Yaƙi da Allah da ake haɗawa duniya ta haɗu, mutane dubbai miliyoyi su mutu, da harshe ne. Ko zinar ba ta yiwu sai kun nemi harshe, sai da harshe an yi maganganu da shi. Ya kamata mutane su kiyaye, amma sharrin harshen ka baya faɗa alkhairi.
Kai kai Alhaji, kai Alhaji, dan na ga abu zai zama barna na faɗa kuma Alhaji sai ne me. Allah ba mu alheri. Tun da ba wani abu ne ka ni gurin ka Alhaji, Allah ga ma faɗi gaskiya. Sai ka tsarko abin da Alhaji zaka zo ka hana ni in bacci. Allah ba mu alheri. Allah ba mu alheri. Kawai mu kawai kana yin sai ka sa cikin mutum ya san. Sai ka mutu wani. Wannan ɗaya ne da naka. Kai za ka tarta ka ce dole sai na yi abin da kake so. Ba zan ba wallahi.
Malam Lantani, wallahi tun ɗazu nake ƙoƙarin in ga yadda za a yi mu haɗu da kai.
Kamar haɗin baki. Wallahi tallahi neman ka nake.
To ni ma neman naka.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zamanta.
Yaya ake?
Ba dan komai ban ma ɗan tabi abokin kuka ne ba ɓoye masa mutuwa. Ko ba gaskiya ba ne. Ba da amin kai ka a cikin garin nan. To wallahi tallahi ma ɗan tani abubuwa ne cikin garin nan, bala'i yana nema can, muna jin bala'i a garin luka yana shafuwa, to ya dawo garin mu. Bayan kuma ya garin mu yana nema ita makotan mu. Wallahi ma ɗan
Bari in gaya ma wani abu. Ba fa zai yi muna unguwan nan, muna garin nan, mu zauna muna ganin ana abubuwa muna sa idanu ba.
Gaskiya ne. Mana tani, ka duba fa ka ga yarinyar nan ta gama karuwancinta, ta gama dandinta shekara da shekaru, Allah shi ya san inda ce karuwancinta. Ka san me faru? Wai yanzu ta tuba wa Allah, aure take so, kuma yan aure ma ƴaƴan mu take so, su take sansana. Wallahi.
Kaga harkar nan fa ba za ta yi ba. Kuma bari in gaya ma wani abu, dakata tukun, tofar da yawunka.
In yana tobar.
To ina so in gaya maka rena ka yi.
Wallahi karar da ka tsokano mun wannan maganar. Wai bawan Allah nan fa, wai malami ne shi. Ka duba ka ga katon gida a gumba mutumin nan. Da katin katin riguna da ike shimfiɗawa isa gidansa ya huna kowa kyau, wai malami ne. Wai Allah yanzu yana son gani na. Ka san me? Sauraron da Allah. Ka saurari kuma ka kalli yadda nake da yadda yake da yadda imun.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine mu muna tare da Allah, kuma duk abu na kuskure ba za mu bari ya tabbata ba, ba don komai ba, domin barin kuskure a rayuwa in ka bari laba zai barka ba kuma ka cuci al'umma.
Ni fa yake ga haka wai wannan ɗanta ne. Wai mutumin nan, wai ka duba ka ga mutumin nan, wai malami, wallahi ka dinka mu.
To ina so in gaya maka rena ka yi. Ni ya ce zai kalle ni ya ce zai mun wa'azi mana, in ban sa hannu na maki tsinan ne ba.
Ka tafi malam ɗinta ne. Wai sai faɗi yake.
Yarinya ta tuba wa Allahnta, ta shiryu, za ta yi aure. Kuna lalata aure, kuna shiga cikin sunna. Ku kiyaye Allah.
Ka tafi malam ɗinta ne.
Abin da nake so in gaya ma, yarinyar nan na tarar yanzu suna zance da yaron nan Tijjani.
Wace yarinya?
Wannan mata da ya mutu ne ka Hajiya Sahura, to ɗanta.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Na ce idan wannan aure ka bari ya yiwu, to laifinka ne. Ni kar ka ce mun komai, dama ni nauyi na in gano in gaya ma. Yawwa.
Ai gani na rigima ta fita daga gidan kowa ta da gidana, matar da komai ka san biyo Allah ne tsakaninmu da ita. Duk wani abu da za ta ko tallan gidaje ko tallan filaye, ni ne ke mata dillanci. Kuma a ce iyalinta wallahi tallahi daga nan sai gidanta. Yaushe za mu yadda da wannan abu a cikin garin nan? Mace ki gama yawon karuwancinki, ki gama hen tabarki. Kin gama hayan tabarki, ki ce kuma kin tubo aure waki, kin gama dangala wani, an gaya muku Allah ya haramta rani a dangale, kin ce ake kin dangale, wallahi daga nan sai gidanta.
Allah.
Wallahi tallahi, in dai ni aminin ka ne kuma kana ƙaunata tsakanin ga Allah, wallahi daga nan sai gidanta.
A mu je, wallahi.
Wallahi sai mu je.
Hanyar za mu.
Ai wannan shine ƙauna, wannan shine ƙauna.
Wannan duk mu
Wallahi shine ƙauna. Mu ba za mu taɓa bari ai abu na san zuciya a gari ba, sai dai a ce mana munafukai ne mu, muna da sa ido, karewar sa ido, amma ne sa ido, muna sai mun je gidan nan. Wallahi wallahi ma nan dan tani.
Umma, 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 sannu.
Jummai, Umma, Jummai. Allah ya miki albarka. Allah ya raba ki da duniya lafiya. Jummai, Jummai, ki ji tsoron Allah. Jummai, ki samu mijinki ya aure. Ba abin da ya fi aure a rayuwa. Jummai, Allah ya miki albarka. Duk da dai na san cewa mazaje in sun zo kore miki su ake. Jummai, Jummai, ki aure. La ilaha illallah.
Umma,
Muhammad Rasulullah.
Umma, Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Bashir, kaga yanzu ya kamata a ce mun yi aure da ni da kai, tun da ni tun farko zaman mahaifiyata nake, kuma yanzu Allah ya mata rasuwa, bani da kowa a duniyan nan. Ya kamata ka fito mu yi aure, ka rufa min asiri ka aure ni. Sannan kuma ka daina zuwa gidanmu, me na maka? Kuma a abin kunya ne ma a ce ni ce zan taso na biyo ka. Haba don Allah, ka zo mana ka taimaka a yi maganan aurenmu.
Jummai, ya kamata batun wani ɓoye-ɓoye tsakanin mai wuce. Har ga Allah na so ki, to amma na yi soyayya da ke ban san ko ke wace ce. Amma daga baya da na yi bincike sai na san ko ke wace ce. Kin je kin gama yawace yawacen ki, sannan daga baya ni ki zo ki ce in aure ki. Inda a ce ni kaɗai ne ma na sani, da zan iya rufa. To amma yanzu ƴan uwana sun sani, iyayena, abokanaina. Kin ga ya zama kuskure ne in aure ki. Yanzu abin da ya dace ki kawai shine a cikin waɗanda kuke zuwa kuke duniyancin ku, sai ki je ki kama ɗaya, in ya so sai ku yi aure da shi. Amma ni batun aure tsakanina da ke ba zan iya. Kin ga
Da Allah Bashir, kar ka mun haka. Da Allah kar ka mun.
Kash, ina zan sa kaina? Na tuba, na dawo, na bar wannan harkar da nake yi ta banza. Ba don komai ba sai don na yi aure. In zamto mace mai kima da mutunci a rayuwa kamar yadda kowace ya mace take da shi. Amma gashi ban san mene wa mutanen unguwan nan ba. Duk wanda ya fito yana so na, sai maganan ta yi ƙarfi, sai sun bi shi sun ga sun lalata abin. Ko me ribar su? Amma gaskiya tun da haka ne, yanzu na shiga wani irin hali na kunci tun da mahaifiyata ta faɗi ta rasu. Abincin da zan kai bakina wahala yake mu. To amma gaskiya ba na son na koma harkan nan da nake yi. Amma tun da babu mai taimaka min, babu yadda zan yi.
Alhaji Bashiru, wato abin da yasa na kira ka, ina son ka bani shawara ne akan waɗansu abubuwa da suka taso min a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake shawara al'amuransa ba za su tafi ba. Shi ne yasa na kira ka neman shawara. Wannan yarinyar take gidana, Umma, ko da wani Lokaci danganta sai ta dinga tunatar min da uwar gidana da Allah ya mata rasuwa. Sai na ji ƙaunarta yana kama ni, ina da manufar ta maye gurbin uwar gidana. Amma sai ina tunanin kamar in na zo mata da zancen ba za ta amince ba, in kuma ta amince ba ta da magabata. Alai Bashiru, menene shawararka?
Eh to, alhamdulillah. Abu na farko dai shine aure dai sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma abu na biyu da nake so da kai shine ka nemi amincewar yarinyar nan. Duk batun cewa iyayenta sun mutu kuma ba ta da shauran wani dangi, wannan ba wani abu bane. Matukar ka samu amincewarta, insha Allah za mu samu liman ko na'ibi. Al'amari na aure abu ne muhimmi. Insha Allah duk wannan abu zai wuce. Insha Allah wannan za ta zama matarka.
Duk abin da nake sawa a raina game da ita, ban taɓa tunanin liman ko na'ibi ba, amma ganin da shawara daga kaka baki. Gaskiya na gode Alai Bashir, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma na maka farin ciki matuƙa.
Umma, har yanzu na kasa ganewa tunaninki. Ya kamata ki fahimci matsayina, ki bani haɗin kai. Tun da matata ta rasu na kasa samun abokiyar zama, da Allah ya haɗa ni da ke sai na ga ya kamata ki maye gurbinta.
Alhaji, ba wani abu bane kaga sa ban baka haɗin kai ba. Saboda in naga kana matsayin uban gidana. Kuma yanzu in na baka haɗin kai, ban da uwa ban da uba.
Kuma ina mahaifinki?
Wata rana.
Alaikum salam. Ina son ganin ka. To kaga abin da yasa dama na ce ina son ganin ka. Yanzu dai liman lokaci ya yi kuma rai ya halinsa.
Allah ji kanshi.
To amma wasiyar da ya bari, wannan yarinya yanzu ta zama mareniya Kuma kaga mu ne manya a garin nan.
sosai.
Amma ya ce in rai ya halinsa a gare shi, wannan yarinya mu ɗauke ta mu kai ta wajen mai gari.
In Allah da gobe da yamma zan ɗauke ta kai ta gidan mai gari. Yau insha Allah.
Wannan abu mu ne manya. Kuma wasiyar nan da ya bari dole mu yi amfani da ita kuma mu gabatar da ita.
In Allah da za a yi ƙoƙarin haka, ba za a yi kasa.
To Allah idan ka ɗauka ka kai ta.
Na'am.
To shikenan sai ka zo ka bani labari dan nima hankali na ya kwanta.
Eh insha Allah zan zo.
To nagode. Nagode. Madalla.
Lafiya
lafiya lafiya, alhamdulillah. A ba ni hannu mana, ba ni hannu, ai haka annabi yake, haka annabi yake. Madalla, san da zuwa, alhamdulillah, lafiya kalau. Masha Allah, lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau.
Masha Allah.
Yawa, ya akai?
Dama za ka gani da yarinya.
Na'am.
Yar gidan limamin anguwa.
Allahu akbar.
Yawa, wasiyar dama da ya bari kenan akan cewar idan Allah ta kasance a kawo ta nan gidanka.
To
ka san alkawari kuma mutum ya ɗauka bai kamata ya kasa abu ba.
Sosai.
Shine na ce in cika alkawari na tun da wuri.
Allah Sannu yarinya, sannu kin ji.
shine na kawo ta gata.
Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
To Allah ya yafe mu.
Amin.
Za ki zauna a gidana, amma abin da nake so ki zauna lafiya da kowa. Dan da ganin ki za ki haƙuri, kin ji ko? Ki zauna lafiya da kowa. Kin ji? Saboda haka tashi ki shiga gidan yanzu kafin ki shigo.
Kara ma nasara.
A zuga
Allah ya kara ma nasara. Allah ya kara ma nasara.
Dama ina son ganin ka.
To ranka ya daɗe.
Wallahi wata yarinya na gani kyakkyawa, yar baka siririya.
Yarinya ta wuce.
Jiya ta zo ta shiga gidan nan.
Ka sa na nazari kuma.
Ko ka gane ta?
Wannan ai ya zo gidan sauƙi yayi.
Yar gidan waye ne?
Yar wajen liman mana mai rasuwa.
A da Allah ka bari.
A?
A to lalle gaskiya ni fa na ga yarinyar nan fa ina son aure ta.
An gama ranka ya daɗe.
Sai ka sami yaya, sai ka gaya mar ga abin da ake ciki. A ɗan wannan.
A'a, ranka ya daɗe, ba sai an wahala ba.
Eh?
A'a, ranka ya daɗe, ba sai an wahala ba.
Karɓi da Allah, karɓi wala.
To.
A gyaro mun hanya fa. A gyaro mun hanya.
To shikenan ranka ya daɗe, an gama.
Yarinya kuma kamar tsada.
Inda ya sa na kira ka, domin na san kana da amana. Ba kowa zan kira in danƙa mishi amana ba sai kai, saboda na san kana da ita. Abin da nake so da kai, an kawo zakkar alkama buhu 14. Ina so in damƙa maka a hannunka, ka ci gaba da riƙe amanar da ka saba, ka je ka rarraba kowa ya samu gida-gida, kowa ya amfana.
An gama.
Ka ji abin da na gaya maka?
An gama.
Yanzu idan na tashi sai ka yi ƙoƙari ka zo gida in haɗa ka da mutane a ɗebi alkamar, sai ka tafi ka rarraba.
An gama ranka ya daɗe.
Kowa ya samu.
An gama ranka ya daɗe.
Zage. Bismillah, bismillah. Wa alaikum salam. Alaikum salam. Lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau.
Kaninka ne ya aiko ni.
To, ina ji.
Ya ce ya ga yarinya yar wajenka yana so.
Saboda girman Allah da hankalinka da tunaninka shine za a haɗa baki da kai a ɗauki wannan yarinya a bashi. Kai kaga ya dace?
Allah huci zuciyanka ranka ya daɗe.
‘Yan mata nawa ya yaudara kuma ya ci amanarsu. To ɗan uwana ne amma ban yadda ba. Idan ma ya same ka da maganar ka ce kai ka zo ka gaya min, ni na ce ni zan gan shi. Ka ji abin da na gaya maka ko? To tashi ka tafi.
Allah huci zuciyanka ranka ya daɗe.
Yaya aka yi? Yaya labari?
Ana ta dudduba ka ban gani.
Ya labari?
Na tsegunta mishi kawai sai ce min wai ai kan sake kawo mana wannan magana, kai azalimi ne kaza kaza, yi ta dai maganganu, ya ce kan sake ma zuwa gidan.
Kaga sharrin yan uba ko zuga-zugi? Kaga sharrin yan uba ko? Yanzu dan wulakanci da iya sanin tsiya wai ga ƴan talakan garin nan ce ina so a ce ba za a bani ba.
Allah huci zuciyanka, Allah ya kara ma nasara, Allah huci.
Yanzu in ban da tsiya da wulakanci a ce na ga ƴan talakan garin nan ina so zan aura, wai yaya na ce ni ba da adalci? Ba komai, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na aure yarinyar nan. In kuma yaya ya sa wani abu sai na kau da shi. Ni ya kamata fa a ba mai garin nan fa. Aka ce shine yaya na na haƙura. Shine zai mun wannan cin kashin, to wallahi tallahi bai isa ba.
Allah huci zuciyanka. Allah huci zuciyanka ranka ya daɗe. Allah huci zuciyanka.
Tashi, tashi, tashi. Ka tashi na ce ma. Wannan irin iskancin banza kake mun a garin nan? Kana so ka zubar mun da mutunci? Kana so ka zubar mun da mutunci duk mutanen garin nan su dinga gani na ba da kima da mutunci a idonsu? To wallahi ba zai ba, ka ji na gaya maka. Wannan yarinyar da bata san komai ba yanzu zaka je ka sarke ta ka ce ita kake so. Ba kunya ba tsoron Allah. To wallahi ka ji tsoron Allah, kuma ba na so ka ƙara wannan abu. Matan da na aura maka gaba ɗaya yaya kai da su? Har ka manta? Tun ma'aikinmu yana da rai zai aura maka mace, ka ci mutuncinta, ka sake ta, ka wulaƙanta ta. To a lokaci na wannan abun ba zai faru ba. Mutunci na da kima na yafi ƙarfin wannan a garin nan. Ka ji na gaya maka. Mareniyar Allah, to ko rasa mijinta ya baka ita ma? Waye bai san halinka ba a garin nan?
To ai ni ma ɗansa ne. Kuma ina da iko abin da zan yi a gidan nan.
A to ina son ka sai ka zubar mana da mutunci? Kai baka da hankali ne? Ban yadda ba kuma kar ƙara jin wannan, kaji na gaya maka.
Zamanka. Gyara mana.
Kai liman, kalle nan kalle ka. Na ji labarin ya mudidi da kake da ni a gari. Na turo ka daura mun aure, wai ka ce ka ki ko? To bari ka jin gaya maka. Daga nan ka kwashe naka ina ka, na baka awa 2.5 ka bar garin nan.
Yarinya ce ai da wanda take so.
To wallahi tallahi ina gaya maka, zarar ka saka na gani a garin nan sai ranka ya ɓaci, dan ba kai kaɗai bane liman. Ai wata rashin tashi.
Haka nake son sarauta da zafi. Ai wannan renin wayo ne.
Na gode su gasu. Don haka nake son ka da shawara mai kyau da kake bani. Ya barka ne. Ni da zo nake gudu na? Wallahi ba dan ina son ki ba sai na hallaka ki. Kar ki manta fa sadakin ki na biya aka kawo min ki. Mu shiga cikin.
Allah dan Annabi ila yanzu a rayuwar nan a garin nan abinda ake yi a garin nan ku kuna ganin kun kyauta?
Maya kake ga irin wannan magana?
Saboda Allah kuna sane a garin nan mai gari ke gallaza ma yarinyar nan azaba ga ta mareniyan Allah, amma ba ku ce mishi komai ba. Amma ku dinga jin tsoron Allah.
Ka ji wannan dan Allah. Mai gidan na wai sana aikin ki har in ka ga mu wani maganan abun nan.
To amma ku tuna fa za ku mutu.
Ne sun za mu tayi.
To Idan aje hisabi za ku yi bayani.
ko ba gaskiya ba? Yawa. Duk abin da ya ce mishi shi zan yi, ba abin da ya dame ni wallahi. Ko kai ya ce in gasa zan gasa ka, ba abin da ya dame ni.
Wallahi abin ba mutunci.
Ba ai ba komai ni. Eh.
Ma baba dukan yau daban fa na gobe daban.
Ni fa ba za ki zo ki shafa min wannan bakin jini ba. Kin ga waɗannan su ne masu mulkin garin nan. Shi ɗan sarki, sarkin ma kuma to yanzu ni za ki shafa wannan bakin jini? Su ne fa masu mulkin garin nan fa. Komawa ya zama dole. In ma an da ke ki yau, an da ke ki gobe. Saboda haka ni ba ruwana. Amma ni ba zan iya ɗaukan wannan nauyi a matsayina na
Tashi mu tafi. Dama na kika zo mai gari ta neman ki. To ki tashi mu tafi. Kai kun baba da ka yau mai sarki ya ga maka, ya kawai ga maka kar ka sake karɓar yarinya na garin nan. Kar ka sake karɓar ta a garin nan.
An gaya ma.
Wallahi dama ni ban ce yanzu muke magana. Kin ji abin da nake ga miki?
Ba ka ga ba ga maka ba? Ba ka ji wato ba ka ji abin da ake ga maka ko?
Ban karɓe ta ba. Ka ga irin abin da nake ji. Ni ina da daraja a nan garin kuma yanzu wannan yarinya ta zo ta ja.
Magana da kai ba za ki buɗe ba. Yanzu ke da rashin mutunci da rashin kunya shi ne za ta kulle mun ƙofa? Wannan shi ne kaɗan kenan kika gani, wallahi matuƙa ba za ki ba abin da nake so ba. In za ki sake jikin ki sake jiki, sadakin ki na biya kuma ni ban iya saki ba, ko ba sakin ki zan yi ba. Sha sha sha.
Ni na san da wannan. Ni na san da wannan.
Ji bayaninki kuma na fahimce ki, amma duk wannan ba wani abin damuwa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Fajr yana cewa ku taimaka wa marayu, ku taimaka wa miskinai. Duk mutumin da ya taimaka wa maraya, taimakon zai iya jawo sanadiyar arzikinsa da ɗaukakarsa a rayuwarsa ta duniya da lahira. Kuma duk wanda ya ci amanar maraya, ya ci dukiyar maraya, sai ya sadu da bakin cikin duniya da lahira. Ni ko ba na fatan in zama ɗaya daga cikin wayannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ciyar, kuma Allah zai ciyar da ku. Ni ko na alƙawarin zan riƙe ki da amana, kuma zan ciyar da ke, kuma zan kula da lafiyarki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Juwairiya binti Haris, wadda aka ciyo ta a yaƙi, aka sami ganimata a hannun wani sahabi. Ta nemi wannan sahabi ya yanta ta, bai yadda ba. Ta koma gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah kuma ya fanshe ta a hannun wannan sahabi, ya yanta ta kuma ya aure ta. Saboda haka kuma ni ina ganin dan kin bani haɗin kai na aure ki, wannan bai saba wa shari'ar musulunci ba, kuma bai saba wa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, na ji, na amince, zan aure ka.
Shikenan umma, mu je mu yi sallah, mu yi istihara, mu roki Allah zaɓin alkhairin abin da za mu yi a tsakaninmu. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amma ya wulakanci. Yau mutum da muka yi alƙawari da ita za ta zo abin nan, amma ga shi ne har yanzu. 6,500 ma. Biya 6,500 ba don kowa na biya ba, don ita na biya, amma kuma tuntuni ta sa ne jiran ta nake. Wannan ai wulakanci ne.
To ka san ko wani abu ne ya tare ta?
Wallahi ba wani abu, ƙarya ne.
To kai try ɗin nan ban kwaƙi shiga ne.
Shi ne nake gwada yanzu. Wallahi Allah in ba su ba wani ne ba ita, kawai kowa ya kama gabansa kawai, sai mai mota kawai.
Haƙuri dai za ka.
Gari da yawa. Gashi nan ban shiga ba.
Hello?
Hello ƙawata, ya aka yi?
Haba mutumiyar, tun tuntuni fa ake ta jiran ki, amma baki zo ba. Kuma mutumin ki ma ya kama ɗaki kusa da namu.
Kuna tare da shi? To ai ke muka yi da ke za ki biyo min, kuma baki biyo min ba. To ni yanzu ya za in fito? Ki san ba zan iya fitowa ba, da kin biyo min ne sai mu samu damar fitowa.
Haba haba, ai ba mu yi haka da ke ba, kin san babanki. Ni ba na son na zo gidanku kar babanki ki sa ya tsane ni ko ya zarge ni.
Kina tsoron babana? To me? Ai da sai ki dabara ki tsaya a bayan gida ki yi min flashin sai in kira ki.
To shi kenan, da Allah ki zo, muna shagala bus ɗin.
Kuma wallahi ki gaya mata wallahi tallahi ba ni ba ita.
Gaskiya. Kar babanki ya zarge. To kin ji ko ya ce in baki zo ba ba shi ba ki.
Kowa ya kama gaban shi kawai.
Mu muna nan mana muna shan AC, muna shan raba.
To ba ni shi, ba ni shi.
To shi kenan, sai kin zo dan Allah nan da 20 minutes. To ina jiran ki.
Hello sweetie. Ya aka yi?
To dai na riga da na gaya mata, ta gaya miki in har baki zo wallahi ba ni ba ke, kawai kowa ya kama gaban shi kawai. Kawai wannan shine.
Na ji, ka bari dai sai na zo kawai.
Ke da wa kike magana ban ɗaki?
Mama, ba kowa.
Zo nan. Zo nan, na je ki. Yadda ba. Akwai abin magana a jikinki, akwai waya a jikinki.
Waya?
Ban sani ba. To ke da wa kike magana? Na sha jinki. Ko da daddare ne zan ringa jin raɗa raɗa raɗa. Da kika ji motsi na, kika daina. Kuma yanzu ina jin surutun ki.
Ban yadda ba.
Mama ba Mama, waƙa fa nake yi.
Kina da waya.
Kai kai kai, hajiya, hajiya. Menene haka? Menene haka? Wani irin ci wani ba ki ba mutunci irin wannan. Ki dinka tukwikuyar ta kina abin nan ɗin take kala mata sata, zaki kala mata komai.
Ni ce zan kala mata sata?
Kala sata ta ce mana.
Ina jin surutunta a ban ɗaki, kuma cikin dare nakan ji raɗa-raɗa, idan na farka sai ta shiru, saboda haka yarinyar nan ta mallaki waya.
Dole ki ji ta tana da daddare mana, ba a mafarki. So nawa za ka yi mafarki? Yau gashi kana mafarki ka tafi Maka. Yau so nawa za ka yi mafarki? Yau ga ka a London. So nawa za ka yi mafarki? Yau gashi ka mallaki abubuwa na rayuwa. Kuma ma'askin dare baya aski, ma'askin dare baya duka. Akwai ma'askin dare, akwai madokin dare. Kika sani ko madokin dare ne duke ta surutu za ki ba hana son wannan. Dan me kin duba? Ba na son irin wannan, na gaya miki, ba na son irin wannan. Za mu bata ni da ke har da kirin wani magana. Fice ki je ke. A'a.
Ka ce ta tafi.
Ta tafi mana.
Shikenan.
Ta tafi mana.
Ka ce ta tafi.
Na ce ta tafi.
Naka shi yake ba da kai.
Ha? Wani magana ce. Na ka shi yake ba da kai. Ya na ka shi yake ba da kai. Don nan. Ke ba dama kullum a gaya miki gaskiya sai an magana sai ki rinka wani na ka shi yake ba da kai. Mun ne kike da
Umma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shawarar da zan baki, tunda har Allah ya sa kin amince mun yi wannan aure cikin amincewar Ubangiji ya nuna mana wannan rana. Dan Allah, dan manzan Allah, ki riƙe maraicinki. Kamar da na miki alkawari tun fari, zan riƙe ki tsakani da Allah, har na gaya miki ayar Alkur'ani da hadisin manzan Allah. Ni ko zan cika wannan alkawari in Allah ya yarda. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya wadata arzikinmu, ya albarkaci rayuwarmu gabaki ɗaya.
Yanzu me ne fa ni da na sani na ai da canja nan zan dinga zuwa ko?
Kai ba baya.
To kai ba baya.
Tuntun ina ta jiran ka.
Allah ka sa abin sai a hankali.
Amma baka kyauta ba.
Dan ni ban da kai ma gaskiya da ba zan fito yanzu ba.
Amma duk da haka dai baka kyauta ba. Ka san tun ɗazu na je na sha man nan na zo ina ta jiran ka kuma.
Amma dai ka sha man ko?
Na sha man.
A to ai sai mu je. Wannan baba ya kamata gaskiya ka samu wata mana.
Ka bari ai an yi oda ai daga can America ai.
Amma mota sai ka ce
ta mota. To ba ga kuna ɓata lokaci ba ma tun kafin a kawo ta.
Wannan ba ruwanka kuma.
Bismillah ya Allah.
To dama yardarki ita ake nema tun da ke ce mai zama. Kuma ina godiya, Allah ya saka da alheri. Yanzu zan koma, zan shawarci mahaifiyata.
To.
Idan muka haɗa shawara ina za a turo manya.
Ba wata matsala.
Na'am.
Kuma maganar turowa da kace zaka turo? Gidan mahaifiyata za a tura, ka san mahaifina Allah ya masa rasuwa. Saboda haka gidan mahaifiyata za a tura can wajen Ring Road. Saboda haka can za a tura, ba wani abu.
To ba komai.
Allah ya yarda.
Ba komai.
Ai tsakanina da kai ba haka. Ba wani abu kakka da.
Arziki ko
Abinda in ba a yi yau ba gobe za a yi. Ai ba wani abu kakka da.
Nake son ki To.
Ba komai wallahi. Yawwa.
Sai na turo.
To Allah ba ma A gaida mutan gidan.
Sai na turo. Allah ya sa. Na gode. To shikenan. Sai na zo. Eh, madalla.
Kai.
Ka ƙara zuwa gun babata ko?
Lafiya?
Sai na aikata in ba sai na tsinke ma a gara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don in ka Ka ƙara zuwa nan.
Kai waye kai tukuna? Wai waye kai?
Ko ma waye ka ya karne ka so babata wallahi in ka ƙara zuwa yana cire ma a gara. Ko baka ji ni ba? Ban nan. Ina sakin ka ka fita a guje. Ka fita a guje nace. Na tsinke ma a gara. Fita a guje mana. To. Ya karne wallahi ma ka so babata Allah ya karne. Ai ga ma isa ka so ba. Ita ma maman in banda dai ina ganin mama ce. Amma zan maka ɗan tabo za ka gani.
Yanzu saboda Allah da Annabi a ce kamar ka kana tabarma banda gulma da kinibibi da munafunci duk ka iya shi. Sannan duk matar da take unguwar nan ka san sunanta, ka san daga ina take, ka san yar gidan wace ce. In sakin aure aka yi a bakin ka za a ji yanda aka yi. Me ake da wannan tsabi'a da ka ɗauko? Muna wucewa ana nuna mu ana zagin yarka.
Ta Allah gafara can sha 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 kawai. Ni za ki yi wa maganar wani gulma abinda mutane suke mun tsurtsuma a wajen ke mu kina matata ke ma ki mu.
Ba laifin wanda suka yi mana waje tun da mata ta ta mun wannan.
Ai rashin sana'a, dakata, rashin sana'a shine janyo wannan. Ai ko karas ɗin nan yadda yake bozo, wallahi ka wanke in baka tare ka rinka kasawa.
Ni za ki wa magana tallan karanta aikin wahala za ki nema mun ki kunsa ma aikin wahala. Ba na gauna irin wannan magana da kike zaure ta na gafara ta dala.
In babu kuma ka kasa rake, wallahi ya fi zama gulman.
Ko ya au.
Yo ai shi wannan gulman wallahi duk ranar da aka tare ka aka tsare ka wallahi ranar kunya takarma.
Aka tare ki kai.
Zaman kan hanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kafa doka da sharaɗi, kuma kai ba iya sharaɗin nan zaka yi ba. To menene ma amfanin zaman ka balle a ce ka ce ko ka gani?
Ba zan taɓa yarda da irin wannan lamari ba, abinda mutane suka samu ido. Wannan wani irin shashancin banza ne, kin ji abin da nake nuna miki ko? Kifi sai an mugunci a cikin da zai saka kawa ana saka amai.
Kaga babu zancen kifi. Wannan yarinya kai ka sakar mata, kai ka bata yarka. Wallahi tallahi ka sakar mata akala ta je inda ta ga dama. Ka duba ma ka ga dan kareriyar wayar da take amfani da ita. Sai da daddare zaka ji tana raɗa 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 ba ta bacci wannan yarinya sai da asuba tana waya. To Jimmai a unguwan nan, Jimmai kowa ya san Jimmai ita ce ƙawarta kuttan. Kuma dama tun da naga tana dashewa tana wani kasala tana wani me ni tuni a goshinta ma ni na gane tana da juna biyu, ciki ne da ita.
Wace irin magana kike wannan? Wace irin magana kike ta lissafi irin wannan? Ba za ki can gaya miki abinda yau zan nuna miki shi a rayuwar nan. Ni ba za a taɓa yi min iya shege in ƙyale ba. Kuma sai na yi maganin wannan yarinya.
Waye bai san ka ba a garin nan, a unguwan nan, waye bai san ka ba? Eh, waye bai san ka ba? Wannan dai babu zancen Jimmai, in Jimmai ce ma ga Jimmai nan ta kunsa. In menene gashi nan wayar ai tuntuni ka san tana da waya.
Jimman banza jimman wafi galihu ne da ita a cikin garin nan. Kuma wannan kike kika siyo min wannan.
Ga Jimmai, ga Jimmai nan tana tare da shi. Babu wani abin yi, wannan akwai juna biyu.
Ni ba kyalewa zan yi ba cikin garin nan, wallahi tallahi ba kyalewa zan yi ba. Ba kyalewa zan yi a cikin garin nan ba. Duk hanyoyin da zan bi wallahi tallahi sai na yi gangami akan Jummai. Sai na yi gangami akan Jummai. Jummai a cikin garin nan ba da mutunci. Sai na nuna mata cewa ni ba mai mutunci bane ni, kuma inda mutunci yi ban bi shi ba. Wallahi sai na yi gangamin da yarinyar nan, sai na mata cin mutunci, sai na mata gangamin, wallahi tallahi ba za ta zauna a cikin garin nan ba.
Saboda Allah isabilillahi a ce duk unguwan nan shi kadai aka sa a bakin duniya yaya yanzu ne ba ni da ikon da zan ce ina son yi aure yaya, saboda Allah da Annabi duk wanda ya zo guri na sai ya kore shi.
gaskiya fa Gaskiya fa kawai fa Gaskiya Ki share kawai.
Sabilillahi yaya, wannan ya kamata. ai aure sunan ma'aiki ce. Kuma ma'aiki ne ce ai saurara bayani ko.
auren
Sabilillahi saboda Allah da Annabi.
Gaskiya kawai ki share.
Ba wani aure da zaki mu ba wani wanda zai zo ya takura mana a gidan nan.
Kawai ki share kawai.
Kai Allah ba za ka yi mutane shiru bane?
Kawai kawo dan dai ina fa ganin mutuncin ka
Yanzu kai ba mutuncin ka bane, ba darajar ka bane, ka rufa mana asiri, ka rufa kanka asiri, a ce wani ya zo ya aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai
Wannan ma magana.
Kai kawo ƙarya ne, Allah kawo ya ƙarni. Hawa baba na gina katanga Da jingina kuma da babata ma a jikin katanga.
Karfe za ka sa? To ka sa
ƙarya ne wallahi ya ƙarni.
Da lafiyarka kana ji kana gani.
Ya ƙarni kuma wallahi kawo kai ma da kai ne Allah.
Sai wani ya shiga
Ya ƙarni.
Zancen banza.
Ni ina dai gaya ma ne kawo kai ma kawai kawai.
Kamar da hankalin
Allah kawo.
Alhaji barka da yamma. Ina gajiya.
Ɗanta ne?
Ai mun ji kira ne yayi yawa. Kira yayi yawa.
Wato jiya ba aikensa uku na sai kai gara mu zo ko me ma ai din.
ba ma ke
Wato abin da ya sa na kirawo kusan rayuwa dai ina da haƙƙi akan kuna da haƙƙi a kaina. Bayan jagorancin ku da nake yi kuma maƙotana ne ku, kuma musulmi ne ku yan uwana, don haka akwai maƙotaka kuma akwai haƙƙin juna. Maganar yarinya Jamalu. To ita dai wannan yarinya na ji kuna ana cewa kuna shirye-shiryen gangamin mutane za a ci mutuncinta a kore ta.
Wallahi to Jummai.
To wannan
Wannan tun yaushe labari ya Ba ga yadda muke bane?
Wai magana jimai? Ai kafa ta zaka duba ka san jirmai mun raka ta har ta Da duka na haure ta, bubbuge ta ya sa yara jiwa kawai.
Ai har ta sha. Ta jifanta.
Da kana nan da kai za a yi wannan.
Ka gaya masa wulakancin duk da kake tunanin za a yi ko wanda baka tunanin za a yi an yi shi. Matsala ta ni bakin ciki na ɗaya da baka nan kai ma ka dan ba da taka gudunmuwar.
Ai da kai ba.
Shiga cikin haukan saboda ni ma mahaukaci ne dan uwanku. To kuskure ne. Bari in gaya muku gaskiya. Mutum duk inda yake ka ƙyale shi da mutuntakarsa kawai. Saboda Allah da ya halicce shi shi ya ce ya girmama shi ya fifita shi akan kowane irin halitta. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin suratul Ma'ida cewa Allah ya tsine wa kafirai ta harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa. Saboda me? Saboda irin wannan ƙazantar da suke yi suna wulaƙanta bayan Allah, kuma su kasu sun zama fajirai. Kana nan a cikin suratul Ma'ida aya ta 80 da kusan 9. To a ƙarshe ya kamata ku fahimci su waye ku, ku kuma gane inda kuka dosa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai da dama ya zo ya bayyana wannan waɗansu abubuwa. Kuma ku me kuka fi su ne, me kuka fita? Annabi ya nuna fa wanda ya wani a cikin al'umma, yace kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu al'umman manzon Allah mu muka fi kowa, amma ba haka kawai annabi ya ƙyale ba. Allah bai ƙyale magana haka kawai ba, sai ku kawo hoton ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Duk mutumin da ya siffanta da siffarsa yana umarni da aikin alkhairi yana hani da aikin sharri, to yana cikin al'umman manzon Allah. Wallahi in kana umarni da sharri kana hani da aikin alkhairi, wallahi baka cikin al'umman manzon Allah, ko makocin tsane kai.
Gaskiya ne.
Shekara nawa yarinyar nan tana karuwanci, ta gane kuskure ta yi, ta bar karuwanci, ta dawo gida, suturar da take sawa ta koma sanya sutura ta mutunci ta karamci. Amma duk mutumin da ya fito yana son ya aure ta, za ku shiga ku fita, ku shiga ku fita, ku lalata abin, kuna faɗar abin ma da bata yi ba a da. To yanzu duk an je an karo, an ji ta girma, ta isa aure, tana buƙatar namiji, kuma ta rasa, kun hana ta aura. To ba dole ta nemi kawaye ba, dole ta nemi wanda za ta yi biya buƙatar ta. Ashe idan da karuwancin na kanta take yi, idan yanzu tana yi to naku take yi. Kuma yanzu kai ba aika ta yi ba, ka kore ta.
Ai nan wajen bajewa ne nan ta yi.
Ta yi ko ba ta yi ba?
Ta yi.
‘Ya'yata da ta yi cikin yage, ‘ya'yata ce ai ta hata ba.
To sai wadda ba yakka ba sannan za ka kora. Kuma kai da kake cewa ɗanka yana zuwa yana abin nan, kanta ya fara. Wannan ya kamata ku kiyaye. Ita kun hana ta aure, duk da kun yi haƙuri. Mutanen da suka zo neman auren ta, da dai an samu matsala, to amma yanzu mutum ne kirki ce bakin gwargwadonta. Saboda haka shi kenan sai ku tsara wannan. Inda ta aure wallahi da bata jawo waccan ƴar taka ta koya mata ɗabi'ar ko al'ada ko sana'a da ta bari da ba. Kuma kai da bata jawo ɗanka ba ta neme shi bisa ga abin da take yi, ba ta da abokin yi. Kuma ba wani alheri muke haifawa ba, kawai sai mu zauna mu ta kulla magana. A wani ne aka taba jin ya taɓa wani kuskure sai a kyamace shi gaba ɗaya, kuma da ya girma sai ku taɓo shi. Baƙo da izo ba ɗan garin ba ne, idan ya zo ya zauna sai ka ba shi labarin garin, labarin unguwarku shekara 30 ko 50. Yau ya zo amma sai ka ba shi wannan labarin, ka tona naka asiri. To Allah baya son wannan. Wannan yarinya fa marariya ce, ubanta ya mutu tun tana da kankanuwa. To wallahi ko kiyama Allah ba zai tambayi ubanta dalilin lalacewa ta ba. Ku ciki da ni za a tambaya. To ni nawa bakin iyawata na yi, ku za a tambaya. Saboda tarbiyyarta tana tsakaninku ku musulmi, musulma ce tana da haƙƙi a kanku, kuma kuke wani aibata ta, kuke wani manzo Allah. Kuma wannan abu ne a fili. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin abin da duk duniya ta shaide shi, duk duniya ta yabe shi, kuma duk Allah ta'ala ya tabbatar da haka, ya mika masa certificate ɗinsa a cikin ayar Qur'ani da yake cewa, da yake faɗa karara. Yace annabi shi wane ne? Yace.
Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mu fiye da yadda mu muke son kanmu. Dan haka imanin ka ba zai cika ba sai ka so shi fiye da yadda kake son uwa ko uba ko mata ko abin da ka haifa.
Allah shi Allah ga wata mala. Wato da Allah ya saka da alheri, mun ji daɗin wannan nasiha da kai mana. Amma ni a kankin kaina zan magana don ban san zuciyarsa ba. Ni abin nan gaba ɗaya ta min da hankali. Wannan aiki da muka yi ya zai mu gyara shi. Har Allah
a gyara mu tuba.
Har Allah ya karɓi wannan tuba nan.
To akwai sharuɗan tuba da Allah ya faɗa. Yace illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, sai suka zo suka gyara abubuwan nan da suka yi barna a kansa, wa bayyanu, kuma suka zo suka bayyana wa mutane ga yadda gundarin abubuwa yake. To fa ulaika atubu alaihim, Allah sai ce zai karɓi tuban zaka. Wannan kuna da dama ku je duk inda kuka baza mata ku nemi gafara ta yafe muku, ku dawo inda kuka bata sunanta, ku dawo da gaya musu ba haka ba ne, ga matsala mun samu kanmu.
Wallahi za mu je kai motar ma ina tawo.
Motar gujin-guji.
Gani yanzu gaskiya wannan zuwan da na yi ma zuwa ne in gaya maka cewar tattar kayana nake yi, zan bar gurin nan. Allah ya
Ke ji mana ya muna faɗa miki, ke mun zo gidan nan mun samu ɗaki ɗaya da ƙyar zaki mana yawa, ƙarya ne wallahi.
Ni Allah ya shirye ni, kai ma ina maka fatan.
To an ce miki mu a wargatsa muke?
A to a gaya maka nake, tunda ba za ka so a ringa wannan harkar da kanwaka ba ko da ƴan uwarka. Ka gani kowa na son Allah ya shirye shi, don haka kai ma ina maka fatan Allah ya shirye ka. Ni yanzu
Ke ji mana, ni a shirye nake, kin ji? Ya za ki ringa wani a shirya ne?
Ni fatan alheri nake maka.
Wani shiri kuma bayan wanda na shirke? Ji mana.
Tafiya ta ne.
Ke ji mana.
Sau baba.
Ya gane ba wannan yarinya ce. Ko da ƙyar muka samu ɗaki a gidan nan.
Kai ka gane? Ni ma fa haka muka ta fama da indojiya. Allah Allah ba labari.
To me ya faru?
Ne asarar 2,500 a banza.
To me ya faru haka?
Ina na yi da na matsaye ta kauce baba.
To me ya faru ne?
Na wani gaye ne wai ya shiga yi musu wa'azi, wai in kai da waye waye, in kai da yar wani wai ko za a yi da yarka, in kai da kanwarka za a yi da kan.
A nan gidan kuma kuka ƙyale shi?
To ya za a yi?
Ai da ina nan wallahi sai na huda ma ciki.
Ka sace shi.
In ba sai na sace shi ba, ni ba da son munafaranci.
Yawa.
Muna da wata
Akwai sa ido fa gaskiya yanzu a gurin nan.
To muna ma da wani mu
kanwa ne? Ba da wata kanne, duk kanne na maza ne.
To ga mu muna munafara ne.
Kawai ka gani kawai kai baka da kanwa kai ba kai ba da hankali da tumbina Sai ya ba sai ka kare sace shi ba.
ko da sai na ba abokina. Kai ne ina gaya ma ka dai ba fa za ka yi.
Malam, malam, magana nake ma. Dama shawarar da zan baka shi ne. Dama shawara nake so na baka. Ya kamata ka daina zuwa wannan gida. Eh, dalilin kuwa shine mutanen da suke zuwa wannan gida ba masu son gaskiya ba ne. Shi yasa na ga abin da ya fi dacewa ka daina zuwa gidan nan. Kuma in ka lura duk a cikin maye suke. Ka gani za su iya yi maka illa akan gaskiyar da kake faɗa.
To, na gode da wannan magana ki gaya mu. Amma kuma kina nufin in daina zuwa ina jaddada kalmar Ubangiji? Kina nufin dan an mun duka? Ai ni ba mun komai ba. Saboda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da kansa ya umarce sa ya je wa'azi, kafiran nan su je su dake sa, su jefa shi a cikin shara. Idan iskar asuba ta busa shi ya tashi, sannan ya je Allah kuma umartarsa ya kuma komawa ya je ya sake musu wa'azi, har sai da ya shekara 950 yana cikin wannan azabar. To ni dan amun wannan ai ba komai ba ne. Sa'an nan Annabi Haya zuwa ya gidan mata yana wa'azi, wata karuwa ta umarci uban ɗakinta tana neman waye mata kyautar kansa, nan take aka yanke kansa aka mutu yadda take so da shi. To dan Allah ina gani wanda in za mu gunduwa gunduwa ba zan daina jaddada kalmar Allah ba. Bukata ta ko da bayan raina wani ya amfani da kalmar take fitowa daga harshe na, ko da Allah zai sha shi.
Amma na ji daɗin maganar da ka faɗa. Don Allah malam, ina son ka yi mini addu'a. Allah ya bani mijin aure na gari.
Ai ba zai yi ba. Saboda har in kina cikin wannan yanayi ba namiji ɗan gidan mutunci da zai zo ya ganki a cikin wannan yanayi, ko kuma ya ganki a kan titi ya ce yana so, in har ya san kina gidan nan ya je yana so a aure ki, babu shi. In har kina nema, ina neman baki shawara, ki koma gaban iyayenki, ko da Allah zai fito miki da miji na gari samu ki aure.
To na ji.
Malam, a lokacin baya na taɓa yin irin wannan rayuwar. Na zo na tuba, na koma gaban iyayena. Amma abin da ya faru shine sanadiyar dawowa na.
Mutunci, eh? Za ki ce mutunci?
Salamu alaikum. Umma, umma, umma. Umma, sannu umma.
Malam na tafi.
Kar ka mun haka. Da Allah kar ka. Ya faru kenan.
Gaskiya bai kyauta kanki ba. Tunda har wani furuci ko wani wahalar duniya za su saka ki kuma koma ki samu ubangijinki. Gaskiya bai kyauta kanki ba. Amma in har kin yadda, kin amince, kin tuba ga Allah har abada ba za ki sake irin wannan ba. To ni na alƙawarin zan aure ki.
Na ji daɗin maganar da ka faɗa min, kuma na amince da maganar da ka faɗa. Idan Allah ya yarda, ba na tunanin don ƙara dawowa cikin wannan rayuwar. Kuma na amince ni ma ina son ka, sabida kuwa idan ka aure ni, ai tamkar ka yi jihadi ne a gare ni.
Lafiya ne Hajiya? Hajiya, ya aka yi ne lafiya?
Ga ta nan, sai ka tambaye ta ce maka bayanin abin da yake.
Sannu mama. Mama, kwana biyu ba baki da lafiya ba. Me yake faruwa ne? Ko mu je asibiti? Gaskiya mama, kwana biyu baki da lafiya mama. Kawai mu je asibiti a duba miki.
Malam, ka fito. A dawo lafiya.
Haba, uwata ce fa. In dai har ba za a banni in ga uwata ba, to kawo a maida min da uwata gidan ubana kawai. Kawai ni a ɗauko min baba kuma a ce ba zan ga babata ba. Bayan ba ta da lafiya a banni in jinya.
To wai kai tsoron ka ake ji ne? Tsoron ka ake ji ne da ba za a gaya ma ba? To ciki ta yi.
Kawo. Wani irin ciki kuma?
Wanne ka sani? Ciki. Shirman banza, shirman wofi, waye ya janyo? Ba kai ba kan o kai ne Ummul aba'isin da abin da ya samu wannan baiwa Allah. Kai ne.
Inna lillahi.
Ta yi ta yi ta aure ka hana ta. Kai kai ta aure ka hana ta.
Wato Wato
ka hana ta. wa ya sani ma da abin da wannan abin da kuke ƴaƴan wasu shine Allah ya janyo maka shi a kansa. Ya dawo ba da shi. Gashi nan ka same shi a ciki. Mahaifiyarka ta yi ciki.
To amma yanzu kawo ai ba abin farin ciki ba ne, kai ma uwarka ce ai.
Ba uwata bace, kanwata ce.
Yar uwarka ce ai kawo.
Yar uwata ce, kanwata ce.
To me za ka ringa wani?
Nayi na yi da kai ka batta. Ai da sai yanzu ne ka san ni wanta ne.
Yanzu kawo rabban baba da duniya shekara nawa da za a ce baba tana da ciki?
Shekara 7, Shekara 7.
Allah ya ji kan baba.
Amin.
Allah ya ji kan baba. Allah ya baba rahama.
Amin.
Allah ya ji kan baba.
Amin. Amma duk wani waye Ummul abais, duk abin da ya faru kai ka janyo, kai ka janyo.
Yanzu kawo aman da na ga tana yi daman
Waye ya janyo? Allah ya shirya, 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 Allah ya shirya.
Kawai kawo Allah.
Allah, ina kuma roƙonka Allah, kullum cikin roƙonka nake Allah, duk abin da ne Allah ka yafe mu. Allahumma inni as'aluka fa inni ashhadu annaka anta Allahu allazi la ilaha illa anta al-wahidul ahadul samadul lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Salamu alaikum.
Amin wa alayka salam. Muhammadin ma kana Muhammad ala Muhammadin Muhammad rasulullah. Annabi ya ce idan kana addu'a wani ya zo ta karɓu. Sanda zuwa malam.
Malam barka da yamma. Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Shi yasa ina takaita ma.
Na fa gode.
Mun gode wa Allah.
Allah saka da alheri.
Wato haka kan hanya yake?
Kai bari. Dan karatun na fa da fara koyan hannu ji daɗi wanda ka tsinta kai ma.
A haba.
Allah dan dora.
San bikum ba'adin qadisara.
Yau wato alhamdulillah.
Wanda ya ba daidai ba wa ala jaddul akadara zai ga ba daidai ba.
Akbar.
Wasu alul indaza ba zai gama da duniya lafiya ba.
Allahu akbar. To bari in biya inda ka ga alhamdulillahi rabbil ko Alamin.
alamin. Kwana biyu mala yana cewa baka zuwa makaranta.
Abin da ya faru kakan Najasi ce ta rasu.
To Allah.
Shine aka yi jana'izar ta yau da safe.
To
shine aka kai ta yanzu na ce bari mu fito.
Allah mata rahama.
Amin amin. An binne ta lafiya lau da yanzu mun dawo.
To alhamdulillah.
Amin amin.
Abokina ya haƙuri.
Haƙuri mun gode.
To amma kwana biyu mala yana ta tambaya ka me ya faru ne baka zo makaranta
Ka san kan na ne ke dan ciwo shi yasa ban fito ba.
Ka san ai buge-buge da aka yi na da dole zai ringa dan tambaya.
Ai shine ai tunda dai Allah ka manta da wannan abubuwan dai sai a manta da ba.
To Allah Gode wa Allah da ya samu akan hanya.
Amin da alfa. Gaskiya ne kan gaskiya ne.
Mu je mu masa gaisuwa ka kyauta.
Gaskiya ne ka kyauta. Bismillahir rahmanir rahim.
Ai kanta ma makara gaisuwa ita kanta ba.
Na da ne an ce taku ɗaya ma duk takun da kai zuwa gaisuwa.
To, watakila daga can zan yi tafiya. Ban sani ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yau kai ne a gida? Ina gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau.
Yanzu kake tafe?
Eh, to madalla. Ta sai ku shiga. To ni da abin da na gaya muku kenan. Watakila zan tafiya.
To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Na je watakila sai gobe kenan.
To a da lafiya. Allah ya kiyaye.
To madalla Allah ya sa. Shiga mana. Shiga.
Ina ganin muka ɗan tsaya daga nan.
To daga nan ma yayi? To bismillah. Na gajiya. Ranar lafiya? Ya karatu? Kuke ko dai baka wasa da karatu?
Ai abin da ma yasa ba ta gani na Karatun.
To alhamdulillah.
Kuma can kasuwa da nake dan zama sai yau sai aka zo aka yi min biyan bashi.
Allah ya ƙara shirya ka.
Sai in ɗan da aka min biyan bashin sai na ce sai mu raba. Kuma ki ɗan sa wannan a jakakki.
To Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri. Ubangiji Allah ya ƙara shirya ka. Kuma a ci gaba da yin addu'a. Allah ya tsare. Ni salati 10 ga Annabi. Allah ya ƙara tsare ka. Allah ya ƙara tsare mu gaba ɗaya. Duk abin da ka sa gaba Ubangiji Allah ya biya maka bukatar ka kaji. Allah ya kare. Allah ya kare dan Nabi rahmati. Allah ya tsare. Tsare to sai ka dawo.
Zan dan miki waya dai.
To shikenan. To shikenan dama wayar ta dan samu matsala.
To
dama nake cewa zan baka kai a gyara mun. Idan ka sake dawowa sai in baka kai a gyara mun.
Allah kuma ya gode a zo da.
To shikenan nagode nagode Allah ya maka albarka. Allah yake yi kasa. Wato in Allah ya tashi shiriya ta ko ina Allah kawo ta yake. Yanzu wa zai ga yaron nan ya yi haka yake. Allah kara wa